Amma wannan hajjiyar da na aura ce doguwa, sadakinta da ƙari. Allah ya mata albarka.
To ita da ka aure ta baka yi mata lefe ba ita?
Ai ban mata lefe ba hajjiya. Ita tana tunanin ta tabbatar cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk auren da ba a tsawwala ba Allah ya samu albarka. To ita wannan hadisin ta duba. Kuma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk auren da yayi da wanda yayi ba wanda aka ba da lefe.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to
Gaba da chatting kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Suka neme
Sunana Auwalu Bashir, wanda aka fi sani da Auwalu a soke lefe na mazan ƙwarai, ko kuma ka ce a kori kishiya, ko kuma mijin hajjiya a social media, musamman social media mai albarka TikTok.
Ya aka ka shiga manhajar TikTok?
To ni dai ina zaune haka a irin group na WhatsApp, ina yawan ganin ana posting abu da TikTok, sai na gan shi akan wayata na abin, sai wani aboki na ya buɗe mun shi. Da ya buɗe mun shi sai na ga abubuwan da ake na ci gaba, amma wasu al'umma suna cewa duk 'yan TikTok 'yan iska ne. To ni ko da na duba na ga ina zuwa, sai Allah ya fara haɗa da wasu malamai, su Umma Alawi, su Sayyida 'yar Amana, su Hajiya Halima. Yanzu dai takamema mun zama 'yan uwa da su. Yau muna abubuwa na ƙaruwa.
Me kake wallafawa a shafinka na
Eh to ni ba wani abu da nake wallafa in ba hoton tsohona da tsohuwata ba, da irin wani abu na dariya haka da yake mu zama da mu ba ulcer ba hawan jini ne. Yawa muna yin abin da za mu ja hankalin jama'a na faɗakarwa, ko da saƙo ne na waƙa haka, amma ba wani nake waƙa ba, ina hawa kan waƙa ne. Yawwa.
Idan ka yi posting, wane kalar comment kake samu?
Eh to alhamdulillahi, duk posting ɗin da na yi ina yawan samun comment, musamman na wa'anda suke wahalar da kowane ɗan adam a duniya, namiji, mata, gaba ɗaya ni sun fi kallon bidiyo na kuma sun fi min comment, sun fi min like. Ina alfahari da su.
Mai sanya gaba na to lallai ta kare maka.
A ina ka samu sunan A Soke Lefe?
To ni dai alhamdulillahi kullum ina mu'amala da mutane mata, ina ganin wahalar da ake sha da maza. In za a ɗaura aure, za ka zo kana soyayya da yarinya, a baka ita shekara guda, sai a zo a ce sai an haɗa lefe. A karatun da ne da yake unguwar unguwar malamai ce, tsakiyar birnin Kano, jakar mazan ƙwarai. Sai na bincike na ga ai ba addinin da ya ce a yi lefe. Kullum abin da aka yi magana sadaki. Ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk auren da ba a tsawala ba Allah ya sa ma albarka. To sai na zo nake ganin wannan abin yana wahalar da mutane, domin shi lefen nan yana sa ka ɗauki yarinya kan ai aure ku fara abin da ba shi kenan ba, sai kuma auren ya zo ya watse. To muka ga wannan gyaran ta haka za mu fara ba da gudunmawa. Da kuma wata yaya ta Hajiya Hadiza uwar marayun Fanshekara ta bani gudunmawa a tallata, da kuma wannan gidan rediyo mai albarka ba zan taɓa manta da shi ba, ina alfahari da shi, ya ɗaukaka min suna da mashin ɗina da na rubuta A Soke Lefe gaba da baya. Kuma wanda koya muka haɗu da mu'amala, kai ne a soke lefe, za a yi wasa a yi dariya, wasu ce muna ƙaunaka, wasu ce ba sa ƙaunaka, duk dai ina ƙaunar su ne kuma.
To me yasa kake cewa a soke lefe? Kai yanzu ƙanwarka ba a ƙanwarka da aka yi mata aure ba a yi mata lefe ba, yayarka ba a yi mata lefe ba?
Eh to ni da yake ni ne ɗan fara a gidanmu, ina da ƙanne mata guda huɗu.
Oh, da aka zo auren ƙannenka sai ka ce ka yi musu lefe.
Eh alhamdulillah, wanda ya aure na Asma'u ma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ɗora ta akan kishiyarta. Da aka tashi yin aurenta, saurayin ma abokina ne, sai ya zo ya same ni ya ce ka ga halin rayuwa da ake, tunda yarinyar nan tana so na ina son ta, bayan biki zan yi lefe. Ya ce malam wane baka san suna na a soke lefe ba, kuma tare muka yi makarantar nan ta islamiyya da kai da boko, ai ba inda aka ce a lefe, abin da Allah ya hore mu Allah ya sani. Ya zo yanzu gashi sun yi aure, sun haifi Aisha, Umaira ta rasu, amma suna da Umar, suna da Saddiqu Abubakar, kuma suna zaune lafiya, sai kawai tangarɗar kishiya da ta samu.
Shi yasa ka samo sunan A Kori Kishiya kenan.
Eh wallahi a kori kishiya, mahaifina ya rasu shekara 6 kenan. Duk wata rigima ta aure ban santa ba, amma sai akan ƙanwata. Sai da zaman da suke da kishiyarta ma abin takaici, suna zaune gida ɗaya, wai sai aka zo suka kama rigima, sai ta kulle ita kuma yarinya ga haƙuri ba yaban kai ba, sai ta kulle kanta a ɗaki take fitowa. Kawai ƙarshe dai ƙarshe ma sai gida ta dawo, daga dawowa gidanta sai aka zo kishiyar ce ta je ta nemo, wai sai dai a canja musu gida. Ta je ta nemo gidan hayar da kanta da ƙanwarta za ta zauna. Ita kuma wannan kishiyar ta a unguwar da suke a wata ƙaramar hukuma ta haka da mu, wai ita ce shugabar ƙungiyar ba zama da kishiya. To shine ne kuma wannan sai Allah ya sa ta auro, aka auro mata 'yar gidan malami.
Da yake kana zuwa Tudun Nufa Jakara, sunan mahaifina Alaramma ake kiransa. Duk mutum da koje an ce Alaramma, ai kun san hafizin Alkur'ani ne. To da Allah subhanahu wataala isa kullun addu'a mahaifanmu Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya kare mu. Sai Allah subhanahu wataala ya sa shi, Allah subhanahu wataala ya sa gashi nan haka ta hakura da ita, tana nan suna zaune da yaranta kusan guda uku. Ɗaya ta rasu. Yawa ita wannan mata ita burinta kawai a kori ki, wai ba zama da kishiya. Ita ce ciyaman mu a wannan ƙaramar hukuma. To shine muka duba ga irin matsalolin da yake faruwa. Har aure ya halatta ka zauna daga mace ɗaya, biyu, uku in za ka yi adalci. Dai da ba malami bai da na ɗan janyo ayat, in za ka yi adalci, in ba ka yi adalci ba to ka zauna da guda ɗaya. Kuma majority maza suna cutar da iyalansu. Yanzu ko jiya kes ɗin da ya tayar min da hankali, kishiya da kishiya an yi wa juna rauni, ta yanke ta a nan, ta yanke ta a nan. Kuma ƙarshe ma ni abin da ya mun takaici, kamata a ce duk an tura su umara ka sun ɗan yi sati ɗaya sun sadu da mijin, an hana ka zama, an hana ka mai, duk da dai wasu suna magana.
Kamar yaya a tura su umara?
Yawwa.
Saudiya kenan kake nufi a tura su ko ina?
Ai in kika ji gayu suna umara, in kika ji gayu suna umara, wai kurkuku kenan, gidan gyaran hali.
To me yasa kake so a tura su?
To ai kullum abin da yasa addinin musulunci ya yarda kai mata ɗaya ɗaya har biyu. Wani yana ba shi da yanda zai yi ya zauna da mata ɗaya saboda wani dalili. Ya halatta sai ya nemo shi ko ba zai fita waje abin nan, duk da dai akwai wanda suka ce da matar gida kwara ta waje. To shi kuma wannan dole yana ganin sai ya zauna. Kana da hali dole ka zauna kai mata, amma matan nan ba za su kwantar ma da hankali ba. Kullum wai sai a ringa magana ana riga, musamman an ce ma wannan ta samu juna biyu, an samu namiji, wannan ta samu ya mace, to sai rigima. To kin ga akwai matsala.
Kai a naka tunanin kenan.
Ai ba wai ana tunanin ba, haka abin da yake a bayyane, tunda muna bibiyan malamai kuma duk suna faɗa. Shi ba haramun ba ne fa, amma wannan fitinar da aka yi, tunda akwai inda addinin musulunci ya ce duk wanda zai tada fitina Allah ya la'ance shi.
Kai kana namiji, me ya haɗa ka da a kori kishiya?
Yawwa, ai ni na gaya miki a baya, ni kuma da yake yanzu wanda na aura guda ɗaya ce, Nana Khadija, Allah ya ƙara mata martaba, Allah ya ƙara mata daraja. Ba na son ɓacin ranta, ba ta son ɓacin raina, ita kaɗai ce mai hankali na kwance. Ba yau ina Jigawa gobe ina Kaduna, to ƙwara gaba ɗaya na zauna a Kaduna.
Mijin Hajiya kenan ka zama.
Wannan haka yake shi ma aka
Ga kuma wani suna da muka samu ka samar wa da kanka shi a social media, shi ma mijin Hajiya.
eh wannan hajiya ce an ba
Sunayenka uku: a kori kishiya, mijin Hajiya da kuma
a soke lefe.
a soke lefe.
Eh, shi wannan a soke lefe shine account ɗin da na fara buɗewa a duniyar TikTok. Amma wannan hajiyar da na aura ce doguwa, sadakinta da ƙari. Allah ya mata albarka na.
To ita da ka aure ta baka yi mata lefe ba ita kenan?
Ai ban mata lefe ba hajiya. Ita tana tunanin ta tabbatar cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk auren da ba a tsawwala ba Allah ya samu albarka. To ita wannan hadisin ta duba. Kuma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk auren da ya da wanda ya yi ba wanda aka ba da lefe. Shi lefe wata al'ada ce da malam Bahaushe ya ɗauko ta shekara.
Ita ta aure ka kenan.
A'a, ni na ai mace ba ta auren mace, sai dai a ce ta saita ni.
Ita ta saita maka hanya ta auren ka.
A'a, ni dai ta saita ni, tana bani kulawa ne, shi yasa bana taɓa tunanin na zo na ƙara fitina a gidana.
Anya ko ba ita ta baka sadaki ba?
Ai in ta ba da sadaki ma ai ya halatta, in ta ce ta yafe ya halatta, in kuma ta bayar duk sadakata. Ni dai ina sana'a kuma Allah subhanahu wataala kan lefen nan ya koma 50,000. Allah ya sa naira mai dukan naira har naira 30,000 na ɗauka na bayar. Yawa ko muna nan muna zaune lafiya da yaranmu guda biyu, kuma ba daɗe ba ƙari insha Allahu rabbi, domin tara 'ya'yan ba shi ba ne ka ba su tarbiyya, domin Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusukum wa ahlikum nara. To amma al'ummar su sai su ɗauko hadisi su ce manzon Allah ya ce mai aure mai haifa ka tara 'ya'ya ka kasa ciyar da su. To kullum abin da ake buƙata yanzu ake abin nan, ka haifi yaro ka kasa tarbiyyantar da shi, shi ma fa yana da haƙƙi kamar yadda kake da haƙƙi a kansa, shi ma fa yana da haƙƙi a kansa. Ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tambaye ku a kansa.
To mun shigo kuma fannin wa'azi kenan.
Ta ai ba wa'azi ba ne, ai kullum a ɗan taɓa abin nan, duk da dai wa'azi akwai malamai a gari, mu dai muna ɗan karambani da yake mun zauna da malaman. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Wannan hali da ake ciki Allah Ubangiji ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da rangwame, domin ɗan adam ɗan Najeriya yana cikin haƙula wala haƙula'i.